Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufaida yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi, ka samu damammiyar furar Rufaida yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa, na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ko ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Zance ne ake a Textile namba ɗaya. Ga hadarin gabas wanda yake sauke ruwa. Su sun kasaita ƙasa sun zaga bai ɗaya. Idan sun kai aiki ka gan shi yana wani walƙiya. Gwamnoni sukan sa kaya na Abar Textile ne, yan majalisa sukan sa. Shugaba na ƙasa ya kan sa. Sanatoci ma sukan sa kaya na Abar Textile ne, har masu kuɗi sukan sa. Talakawa ma sukan sa. Har mawaƙa ma mukan sa. Kaya na Abar Textile na yayi. Angwaye ma sukan sa. Kyakkyawan labari ku zo ku ji yanzu zan furta. Abar Textile sun kasaita aikin su kware ba da gaita. Abar Textile aiki na kware mutanen kware suka ɗau cuta. Abar Textile kamfani babba da ya fi dubu kuma ya gota. Abar Textile in na yi ado na ɗauki ado a gaban mota. Abar Textile to anan ne an kamin riga da na sanyo ta. Abar Textile duba ku gani ina wani takun kasaita. Abar Textile taken aiki ga inganci magana baita. Abar Textile shakur kundum to yara ba ni kiɗan mota. Abar Textile. Yeah.
Zuciyata ta jakata, baki ya kasa.
Ambata yanda so ya kama ni.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta,
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Na kasa ɓoye soyayya, hankali ya bar hanya, kwallar ido na ta kwaranya akan ki ne. Ya zan yi ne in jure, in tankwara shi in kore, mutuntaka ta in kare ko aibu ne. Turan gini turan zane, na mace sanadin so ne, zana kyala halak dan kunya. Gidan sarauta. Oh, gidan sarauta, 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 gidan sarauta.
gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.
Ba ni, ba ni.
Dodana, dodana. Kar. Abu biyu kai a nan ka burge.
Eh.
Na farko kai sai da kai ka fito da Road Master.
A.
Na biyu kuma kai mun Kawasaki.
Mero da Masar Kawasaki.
Kawasaki wasu babura ne a lokacin nan. Ai su nake kwaikwaya. Eh, shi wancan mai salon zabi ne shi Road Master. Ga kowace tana fitarwa. Shi ko Kawasaki irin yadda nake ɗaya yake fitarwa.
Daidai kenan.
Kana man zancen Sanusi kace ya wai zai kai ka kotu ne ko ya kai ka kotu?
Ba suwe.
Eh? Akan dukiyar taku?
Suwe.
To wai me isa Sanusi yake ta ƙoƙarin shiga hanci da kudindine ne?
A so yake haɗe ma jikinsa. Baya neman wa kansa kwanciyar hankali da zaman lafiya, tsaya a matsayin da Allah ya tsayar da shi.
Kaci. Amma dole mai maganinsa.
Wannan ka kawai nake.
Da sai ka yi me?
Ai so nake ne loda ma jakuna. Loda ma jakuna samun sissin kimar wasu nafs ɗin shi. Nafs ɗin inda ma ba zai ji zafi ko ya ji komai ba, ya taka ya tafi wanda zai gajanci ma ba zai ba.
To ka san wani abu da na lura? Kakana. Wato Sanusi so yake yi a samu a raba dukiyar, shi kuma sai ya bi su Amina, in ya so sai a ci dukiyar tare da shi, saboda ya lura cewar lokacin da na kiraye ya kasa cin dukiyar.
Kuma na babba ya fi na yaro. Wadda ni.
Asuwai.
Asuwai haka yake.
Kai!
Shi yasa wata waƙa shi makashinka yana nan tare da kai. Ja uku ne, bari in ba kai ma kai ko ka ba.
Ta isa kai, ka shanye mu.
Tana nan dodo.
Eh, kakana.
Dada. Wannan taku ce ta dace da. Allahu akbar, Allahu akbar.
Haɗin kai.
Allahu
Haɗin kai na tuno a zuciyata wannan jan da na yi. Na san ba na tunanin babu mafita sai haɗin kai. Dole ne ku haɗa kai da kai da ‘yar uwarka.
Don ku yaƙi Sanusi.
Nepa. Nepa.
Ji sha sha sha.
Nepa.
Nepa ba ku je Ana ɗauke wuta.
Nepa.
Ku kunna janareto.
Dada. Ba janareto aka ce ko nepa ba. Ni ba ta ya zan haɗa kai da su. Lallaba su fage na kake nufi.
Yaro ba mutum ba sai ya girma.
Ba ni ne jan nima ne tunanin da kai.
Kadde ka janye mu ita.
Tun da kace ba na ka taɓa ba a guri. Ko in je in zubar da kima gidanmu. Ko me za ka rasa ka rasa, amma kar ka rasa kima.
Na yadda da kadaman da kake kai kana kan daidai. Kar kuma ka sauya. Abu ɗaya ne na manta ban koya maka ba kafin in bar duniya. Shine ban koya maka shigo shigo ba zurfi ba. Wannan na yi kuskure. Amma tun da na dawo duniyan nan sai na koya maka shi kafin sake mutuwa.
Ba in zama alƙazar ne alƙazaranci?
Ba kenan.
Ɗabi'a su Ubaidu ibn Salim.
Wanne wannan band? Ubaidu da nake bashi bashi?
Shugaban munafukan fa duniya.
Kai na kasan shi?
Wannan shiga YouTube ina jin su Albani Zaria da su da su Sheikh Jafar.
Wai kai da ka shiga makaranta?
A YouTube da daddare nake dan jin ilimi. Ina so ne da duniyar da kai ko ga muka dan bata mu dan gyara can.
Na kula akwai ilimi a YouTube ɗin nan. Za ka siyo man nima in riƙa karantawa.
Ba littafi ba ne ba. YouTube na waya. Kash.
A waya.
Zan koya ma shi daga baya.
To shikenan.
Wai a gana je na kwanta ina roƙon mata.
Ai an ce maka ai wani irin sabon lala ne. Ban tambaye ka ba yawa an na magana waɗanda suke bi na bashi ba.
Sun ji Allah ya isa, ai ba su da hujja.
Kai dada!
Na gaya ma.
Su gama jan Allah ya isa gaba ɗaya. Ina zuwa Saudi Arabia. In na yi sallah na roƙi Allah kam an yafe mu.
Ai ma fumatin ba. Tare za mu tafi.
Wato ina gaya maka kakana.
Dada.
Shi fa talaka an sha da shi. Yanzu shi fa 'yan kuɗin nan ma da zai je maka je yi addu'a a yafe masa.
Fumatin.
Babu. Babu.
Kai ba za mu kaunace su ba fa, sun ci amanar ka.
Kai.
Tuno ranar zaɓe me suka yi maka? Shi nake tuna a zuciyata.
Ba zan manta ba. Kai jama'a.
Haka ba za a yi.
Ai dole.
Dada, Allah ya maka albarka.
Amen.
Allah ya daɗe maka albarka.
Amen.
Allah ya maka albarka.
Amen.
Ina yin ka. In ba kai fa ba zan rayu ba.
Ye?
Asuwe.
Asuwa.
Wai dada kana son albarka kai ma?
A asuwai.
Asuwe.
Yawa.
Wallahi.
Me matarka ta yi maka kake ƙoƙarin kashe ta?
Ba na son ganin ta a kusa da ni ne.
Sabida me?
Haka kawai mama, ba ta so na, ba ta ƙaunata. Ni kuma ba zan taɓa bari baƙin ciki ya kashe ni ba. Shi yasa na yanke hukuncin ba zan taɓa barin ta ba. Kafin na mutu gara ta fara yin gaba.
Ka faɗa min ko me ta yi maka, ni uwarka ce. Idan ba haka ba, zan ɗauki mummunan mataki a kanka.
Ba zan iya faɗa miki ba mama. Ki bari ajali ya kashe ni ni kaɗai.
Ko ma ka zauna. Kana ga idan ka faɗa min zan shiga halin da ka shiga yanzu?
Ƙwarai kuwa, don idan na faɗa miki za ki iya shiga halin da nake ciki a yanzu. Da kin haƙura kin bar wannan magana.
Na yarda ka faɗa min kowane irin hali ne zan iya ɗauka. Ka faɗa min menene Bintu ta yi maka?
Ni ba zan iya faɗa miki ba mama. Ki bari shi da ita sa faɗa miki.
Shiwa?
Bello da Bintu.
Bello. Kake kiran sunansa gatse-gatse Bello abinda baka taɓa yi ba?
Mama, na ce Bello. Mama, ba zan ƙara girmama shi ba, ba zan ƙara ce masa yaya daga yau ba.
Fa'iza ta fita ne?
Allah ya taimake ki. Bayan Yarima ya fito da matar Ciroma ya saka ta a mota sun nufi asibiti. Sai na ga Gimbiya matar Yarima ita ma ta fito ta bi su asibitin.
Ta bi su asibitin kenan.
Ina kyautata zaton haka ranki ya daɗe.
Allah ya taimake mu mai babban ɗaki.
Ina son ka shirya min 'yan rakiya su raka ni asibiti.
An gama ranki ya daɗe. Ai ni a kowane lokaci umarninki nake jira sai abin da kika ce za a aikata.
Sintali, don Allah ina son zan sa ka aiki.
Ba komai ranki ya daɗe, umarninki nake jira.
Allah ya taya miki ranki ya daɗe.
Ina son ka kula min da Mu'azzam sosai. Kar ka bari kowa ya zo kusa da shi.
An gama ranki ya daɗe.
Har sai na je na dawo. Saboda hankalina bai kwanta ba a wannan yanayi da na gan shi.
An gama ranki ya daɗe. Insha Allah daga yanzu duk lokacin da Ciroma zai motsa ina tare da shi.
Yanzu su waye da waye suka ga sanda aka fita da Bintu daga cikin gidan nan?
Ina waje, daga Salisu sai sarkin ƙofa sai sarkin mota, su ne kaɗai suka gani.
Ina son kowanne daga cikinsu ka ja musu kunne. Kada su sake a ji maganan nan a waje.
An gama ranki ya daɗe. Taka ki lafiya. Shiga a hankali yar toron giwa.
Ranka daɗe.
Dokta, aka yi?
Me ya faru ne? Yi min bayani. Hadari aka yi ne?
Dukanta aka yi.
Duka. Namiji ne da ke ta ko mace?
Namiji ne duke ta.
To ranka daɗe, ina ga ka jira mu nan. Duk abin da ya kamata za mu yi a ciki.
Yanzu doctor, ba zan iya shiga tare da ku ciki ba?
No, ranka daɗe, please ka yi haƙuri. In ma taimakon mu za ka yi, ka taimake mu da addu'a. Duk abin da ya kamata za mu yi.
To saboda ma me za ka je ka tsaya a kanta? Ka bari sai abin da ya kamata mana.
To, kaga Hajiya ta kawo shawara mai kyau. Duk abin da ya kamata mu yi za mu yi. A nurse, da Allah a raka yi labai reception. Duk abin da ya kamata a yi mashi a bashi ruwa ya nutsu. Ranka daɗe, bara mu shiga mu yi abin da ya kamata. Please.
Okay.
Barka da zuwa. Barka da zuwa. Barka da zuwa.
Ina suke ne?
Kai ke daɗe suna ciki. Kai, dakata, daga nesa ake nuni.
Gaskiya ya baka kyauta mun abin da kake mun. Yanzu ga baki ɗaya akan wannan yarinyar Bintu gaba ɗaya ka ɗaga hankalinka. Hankalinka duk ya fita daga jikinka. Matar ƙaninka ce ba, ba muharramar ka bace. Ka rungumo ta ka sa ta a jikinka ka je ka sa ta a cikin mota. Wani abin da kake fa baya daidai.
Yanzu Fa'iza, abin da ya fara zuwa ranki kenan? Baki ma fara tunanin irin ƙoƙarin da ne wajen ceton ran Bintu ba? Kina ganin da ba dan hazarin da ne na kawo ta asibitin nan ba, da yanzu ma ina ganin wata maganar ake yi ai, ba wannan ba. Da kila maganar jana'iza ake yi.
Ai gwara ta mutu, wallahi gwara ta mutu. Barin Bintu a raye masifa ce da tashin hankali wallahi. Haba duk baki ɗaya ta zo ta rikita mana hankali.
Ya ishe ki haka. Ba na so ki sa na aikata abin da za a buga ni a jarida.
Me za ka yi? Ƙarƙarinta kawai ka dake ni ko kuma ka lahanta ni. Dan girman Allah ya yi ka dake ni. Ka dake ni akan wancan shegiyar yarinyar Bintu.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Mu ƙarasa waje na musamman, bai kamata ku tsaya a nan wajen ba. Mutane na jin duk abin da kuke faɗi.
Wa alaikum salam.
Good. Sannu da zuwa. Ina Bintun take?
Bintu tana ciki ana duba ta.
Bello, me yake faruwa ne? Idan ka san dalilin da ya sa Mu'azzam ya daki Bintu, don Allah kada ka ɓoye mu.
Wallahi ni ban san komai ba, ban san abin da yake tsakaninsu ba.
Ya dai kamata ka gaya mata gaskiya.
Bello, ina son za mu yi magana da kai. Mu samu keɓaɓɓen waje.
Ranki ya daɗe, dama akwai waje na musamman da muka tanadar wa baƙi, na wa Prince magana ba, amma na ga hankalin shi a tashe yake.
Kai mu wajen. Bello, a karo na ƙarshe, ina son ka faɗa mini gaskiya. Menene yake faruwa tsakanin Mu'azzam da Bintu? Ka faɗa min idan har ka sani.
Mama, ban san komai ba. Kin san inda na sani ba zan ɓoye miki ba. Mu'azzam ne kaɗai zai iya faɗin me yake tsakaninsu shi da Bintu, sai kuma ita Bintun da kanta.
Ban yarda da kai ba, Bello. Saboda Mu'azzam ya faɗa min cewa da kai da Bintu kun san abin da yake faruwa. Don haka ya zama dole yanzu ka sanar da ni.
Mama, babu abin da na sani. Sai dai kawai abin da nake tunani, ina ganin kamar Bintu ta auri Mu'azzam ne ba ta son shi. Kawai tana ganin cewa idan suka zauna wataƙila za ta fara son shi a hankali. Kuma iyayenta sun ba ta shawara ƙila cewa ta auri Mu'azzam saboda yanayin gidanmu.
Idan har abin da yarinyar nan ta yi ya shafe ku dukanku, kuke son ku ɓoye min don kar in cutu, to kar ku damu, ku faɗa min, zan yi controlling ɗin kaina. Komai zan bi shi a hankali.
Bayan ta shigo sai Mu'azzam ya kasa gane kanta. Kullum babu fara'a, babu magana mai daɗi, babu kwanciyar hankali. To wannan shine dai, shine iya abin da na sani.
Wannan kaɗai ba zai sa Mu'azzam ya sa hannu ya daddake ta ba. Kuma kai ma ka san ba zai aikata haka ba, saboda ba halin shi ba ne. Ka san na san halin ɗana. Tabbas akwai wani abu. Mu'azzam ya kira ka da sunanka kai tsaye yau, abin da bai taɓa yi ba. Abin ya bani mamaki.
Ta yiwu ransa ne ya ɓaci lokacin da na karɓe ta hannunsa. Kuma na yi masa faɗa sosai, na faɗa masa maganganu masu zafi. Wataƙila su ne suka ɓata masa rai.
Shi kenan. Yaya jikin nata yanzu?
Ba zan iya cewa komai ba dai a yanzu, sai abin da likitoci suka faɗa. Saboda halin da na kawo ta, abin ba a cewa komai. Saboda ya yi amfani ne da hannu da ƙafa ya doke ta da kuma wayar wuta. Don jikinta ya farfashe, jini ya zuba sosai a jikinta.
Shi kenan. Ka je gida ka je ka canja waɗannan kayan naka. Saboda kada mutane su zo su ganka a cikin wannan yanayi.
Mama, na kira Makama ya kawo min wasu kayan sai in canza a nan.
To wai menene ya sa dole sai ka tsaya da ba za ka tafi gida ba? Akwai abin da za ka iya yi wanda likitoci ba za su iya yi mata shi ba?
A'a, ina ganin cewa ni ma ɗin kamar wakilinki ne a nan, shi ya sa.
Shi kenan, tunda Kana ganin ya kamata darajar Binti ya kai ka zauna in zauna mu ci gaba da kula da ita dukanmu? Babu damuwa. Ka faɗa iyayen nata?
A'a, ban faɗa musu ba. Ba na so su ji wannan maganar saboda hankalinsu zai iya tashi. Ina ganin gwanda mu rufe ta kawai. Kuma bai kamata a ce an ji irin wannan al'amarin ya faru a cikin gidanmu ba.
Ya zama dole su sani, sabida zan yi bincike sosai a kan me Bintu ta auri Mu'azzam kuma ba ta san shi.
Haba Bello, haba Bello, ka san ina santa, ina tsananin ƙaunarta. Amma a haka kake so sai ka raba ni da ita? Wallahi, wallahi da na rasa biyu, gara na kashe kaina kowa ya huta. Idan ban same ta ba, kai ma ba za ka same ta ba. Santaliya.
Allah ya taimake ka. Na zo nan tambaye ko akwai abin da kake buƙata.
Waye baka izinin ka zo ka zauna nan?
Mai girma mai ɗakin gabas ce ta umarce ni in zo in zauna da kai in maka hidima kafin ta dawo.
To a wani dalili kenan?
Ranka ya daɗe, ni ma ban sani ba.
Ta fita ne?
Eh, lalle ta fita ranka ya daɗe.
To alhamdulillah.
Ashe na kamu da so na nisa a ciki ban fargo ba. Gidan sarauta soyayya ta mai Gidan sarauta.
Wannan haka ne Aliyu Sura sabunta rabo.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Dakta, muna miki barka da zuwa. Maganin
cutar nan mai kare garkuwar jiki.
To shine muke so mu ji, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan kai?
Akwai hanyoyi da dama waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta. Shi ya sa ma cibiyar Alusar ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya. Matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar mani ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya. Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma.
Jafar, Habib, ya na ga kun charko-charko lafiya?
Wallahi kaya na siya.
ATM card ɗina ya ƙi. Na buɗe application ɗina na data akan waya, sai na ga ashe ban da data. Na sa a turo min tun da zaka ga zaman jiran data nake, data ta ƙi zuwa.
A'a, haba Habib, ya za ka wahal da kanka? Shin baka da labarin application na Arewa Global masu sayar da data?
iPhone fa garin ba Android ba.
To ai Apple Store ɗin ma idan ka shiga, ka rubuta Arewa Global za ka gani.
Akan iPhone ɗin?
Ƙwarai da gaske.
Wallahi gashi. Ai na yi tunanin iya masu Android ne kaɗai za su iya sauke application ɗin data akan waya. Ashe har da masu iPhone.
Application na Arewa Global yana da rahusa da sauƙi sosai.
Gashi na ga farashinsa da kayayyakin da suke yi. A'a. Yanzu zan turo ma kuɗinka.
Ajin ya koriji bayan da sayar da data ma, Arewa Global suna gudanar da easy services kamar haka: Smile Voice Network, Alpha Color Network, airtime for all networks in Niger, cable TV, electricity bill, and exam pin.
Arewa Global suna da data kowane irin network akan farashi mai sauƙi.
Baya ga haka, duk customer da ya referring za su ba shi referring bonus bayan mu masu iPhone.
Mu kanmu masu Android za mu iya sauke application ɗin daga Play Store. Lallai Arewa Global ba ƙaramin sauƙi suka samarwa masu iPhone da Android ba. Arewa Global, duniyar data.
Arewa Global, duniyar data.
Umar?
Na'am?
Lafiya ka wani zauna kai tagumi kana ta tsaki kai kaɗai kamar wanda aka aiko mu da saƙon mutuwa?
Wallahi ina ƙoƙarin kallon wasanmu ne kawai data na ya ƙare, gashi kuma ban biya kuɗin makaranta da kuma duba result na yaran nan da Abba ya ce a duba ba. Kuma duk wa'annan ba za su yi ba, dole sai da data. Kuma kin san duk unguwan nan babu inda ake sai da data, dole sai na shiga cikin gari.
Ai wannan ba damuwa ba ce ba.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, za ka iya sauke manhajan Jauro Data.
Tabbas, manhajar Jauro Data manhaja ce mai sauƙi da za ku iya biyan buƙatunku cikin farashi mai sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba.
A manhajan Jauro Data za ku iya siya da siyan kati da kuma data a kowane network, biyan kuɗin wutar lantarki, subscription na DSTV, GoTV da kuma StarTimes, duba sakamakon jarabawa.
Ko da an yi kuskure wajen saka kati, an saka kuɗi, za ku iya mai da katin ku ya koma kuɗi duka a cikin manhajar Jauro Data.
Sannan duk wanda aka sauke manhajar Jauro Data ta sanadiyarsa yana da kaso na musamman.
Kawai ku garzaya cikin Google Play Store ko App Store, sannan ku yi sashin manhajar Jauro Data, sai ku sauke manhajar a cikin wayoyinku na hannu domin biyan bukatunku. Shi kenan na ji ku asiri ya tono, sai an samu nima a samun datan ne magana da hajiya ta cikin wasa.
Manhajar Jauro Data manhaja ce ta tafi da gidanka.
Gidan sarauta.
Kai kaka.
Hajiya.
Ya za ka zo kana kewaye mu kana mana safa da marwa? Addu'a kake mana ko me?
Kin gane zanzaro? To ba mutunci. Hajiya. Kina ji ko Hajiya? Ki buɗe kunnuwanki da idon basira ki saurare na Hajiya. Za mu yi magana ta fahimta ni da ke Hajiya. A ƙarƙashin zuciyata, kin san ina ƙaunarki saboda dalilai guda biyu zuwa uku. Dalili na farko, Dada yana ƙaunar ki, shi yasa ni ma nake ƙaunar ki. Dalili na biyu Hajiya, asali kin ga ke 'yar aikin baban mu ce. In tashin tashin na za a yi ba za ki sha ba. 'Yar aikin baban mu ce ta yaba da hankalin ki tun kuna 'yan mata, ta yadda ta ce Dada ya aure ki saboda ba ta da lafiya. Da ta mutu ta baki amanata. Ban yi miki gori ba, na ce miki kin zo kin ƙwace baban mu miji. Ban ce miki haka ba Hajiya, ki kalle ni da nima wannan. Ki mun adalci. Hajiya, kin san me nake so? Ce ne me kake so?
Me kake so? Amma kai ma abin da nake so da kai, ka canja halinka.
Asuwe, zan dawo yanda kike so. Amma Hajiya sai kun mun biyayya. Idan kuka yi mun biyayya ko me kuke so zan miki. Hajiya, in kika ce wai za ku ci gaba da haɗe kai da Sunusi, Za ku yi regretting. Ke shaida ce na gada rashin mutunci a wajen dada.
Duk abin da kake shirin yi ka je ka yi, amma dukiyarmu sai ta fito hannunmu ni da 'yata.
Da na raci ne miki wannan shimfiɗar hajiya saboda zuciyarki ta sanyi, ki karɓe ni. Ban kalle ki a matsayin yar cin amana ba. Kin zo a aikin babanmu kin aure mijinta. Na ci za ki tuno babanmu zuciyarki ta sanyi tana can kwance cikin salama cikin kabarinta. Amma har da wani gayan kike wai da abin da zan yi. Shikenan hajiya.
Allah yana tare da mai gaskiya. Je ka kai shirin duk abin da za ka yi.
Ki dakacin dawowa ta. Za ku ga rashin mutunci.
Momi, ni fa tsoro nake ji fa.
Ki ƙyale shi, ba yanda ya iya da mu. Duk barazana ce.
Malam, yanzu za ka ci abinci ne ko dai sai an jima?
Ina ruwanki da zan ci abinci ko ba zan ci abinci ba? Ke dai bakin dafa abincin ba. Ko in ci abinci ko kar in ci abinci. Ai duk wannan ba abin da ya dame ki ba ne.
Yanzu dan Allah malam, duk saboda Karima kake min irin waɗannan abubuwan. Har ni ma kake ka daina cin abinci na?
Ke fa yanzu a tunaninki ba wani laifi kika aikata ba ko?
Ha wallahi. Na san laifi ne na aikata, amma gwammashi akan.
Akan me? Akan me tambaye ki nake? Eh? Me yasa kuke da saurin manta alheri ne? Yanzu a rayuwar mutum a ce in ya aikata wani abu har zai manta alherin da aka mishi shine abin da zai manta. Mutanen nan muna cikin wani hali, muna kan titi mun tagayyara suka taimake mu, amma yau ba za ki yi musu kara da kawaici ba. To wallahi bari in gaya miki, ko da aure ko ba aure, Karima tana da wani kaso a cikin gidan nan. Saboda haka zan nemo shaidu in ajiye su, ga ni ga ki ga su ga su Karima, in yanki wani ɓangare na wannan gidan in bata.
To ai ni malam wallahi gwanda ai hakan. Ni hakan ya fiye min kwanciyar hankali. Ni aure ne kawai bana so ka yi.
Shikenan, hakan zan yi, amma kuma bayan na yi hakan ki zauna cikin shiri dan sai na auri wata.
Wata kuma?
Warai. Ko wata wadda baki sani ba, ko kuma ita Karimar. Wai ita asali ma fa irin wa'annan matan kamar Karima. Wasu matan zuwa suke suna tallata wa mazajensu akan su aure su, amma ke kina nan kin hana mai ita.
Haba malam. Wace mace ce in ba shashasha ba za ta tallata mijinta irin waɗannan matan? Sai ka ce ai ko jika sahabbai ce wallahi ba za ta aikata irin wannan ba.
Sai ki ta yi, ni dai na riga na gaya miki abin da zan yi.
Malam.
Ina jin ki.
Wallahi ɗazu da na kwanta bacci na yi mafarki mummuna. Kuma na tashi daga baccin na ta kiran layin Bintu ba na samun ta, ba a ɗauka.
Kin ga, ki ƙyale Bintu. Inda take ta fi kwanciyar hankali da gata akan nan. Idan kuma kina so ki amfani da maganar Bintu ne ki ɗauke min hankali, wallahi kin yi a banza. Ko kina so ko ba ki so ki zauna cikin shiri. Ki shirya zama da kishiya.
Kishiya?
Ya ƙwarai.
Kai, wai shi ba zai haƙura da maganar auren nan ba ne?
Umma, Bintu tana gab da yin asaran da har abada zai zo ya dame ta in dai har bata daina raba hankalinta a tsakanin 'yan uwa guda biyun nan ba. Ko da yake ba ita kaɗai asarar zai shafa ba, har da mu.
Halima.
Na'am Umma.
Zan so ki manta da abin da ya shafi gidan su Bintu. Ki cire shi a ranki. Kin ga dangantakar da ke tsakaninmu da su yanzu ta samu tawaya. Idan ma kina tunanin halin da Bintu take ciki ne, to zai fi kyau ki mata addu'a.
Umma, mu ƙawaye ne ni da Bintu tun kafin in san iyayenta.
Ina fatan dai baki gaya Bintu abin da ya faru ba.
Ban gaya mata ba, na dai je da niyyar in sanar da ita, amma sai na tadda damuwan da take ciki ya fi wanda zan gaya mata.
Gwara da baki gaya mata ba. Saboda yanzu idan kika gaya mata, zai zama kamar kin faɗa ne domin kina so a sasanta maganar nan.
Umma, ke dai na fuskanci har yanzu ba kya son komawa gidan can.
Har abada.
Ina so ku keep ɗinta under 24 hours monitoring. Duk wani motsinta ku kula da shi. Kuma ku ringa checking BP ɗinsa constantly. You understand?
Yes.
Good. Call the virus. Yes.
Asabe ne. Kayan sun yi ne ko kuma za a je mota a ɗauko su?
A'a, waɗannan sun yi. Ka san da yake zama ne na asibiti, ba wai zaman fada ba.
Ranka dai, kana buƙatar wani abu ne?
A'a, ba abin da nake buƙata.
To shikenan, ranka dai. Wannan sai a tattara su a kai su wanki ko?
A'a, wannan kayan ka tafi da su ka je ka ajiye min, ka samu wuri mai kyau ka adana min su, zan neme su.
Ranka dai, jini ne fa a jikinsu, ko baka kula ba ne?
Eh, na gani, ba na so a wanke jinin. Yadda yake a haka, kawai ka ajiye min su a haka.
To shikenan, ranka dai. Shikenan. Dakta, barka da shigowa.
Yawa, barka.
San da shigowa.
Ya gajiya.
San da shigowa.
Ranka ya daɗe. Ina manta ma an ce za ka zauna a ofis ɗina. I don't know ka kammala ko in baka waje.
Na gama, doctor. Ai na shiga ne na ɗan watsa ruwa kuma na canza kaya.
Yohanis, ka watsa ruwa a banɗaki na? Lallai yau na yi rabo. Ai da na san za ka watsa ruwan nan. Da na roƙa ni ma a rage min ruwan nan na royal water. Ka gani ma na watsa sai in ji yanayi irin na mulki a jikina.
Doctor, mu bar wannan wasan. Ya jikin Bintun yake?
Bintu, she's getting better.
Mu zauna mu magana.
Okay.
Doctor.
Your Highness.
Ina son ƙarin bayani. Bintu ta fara magana?
Yes, za ta iya magana. Ina da yaƙini da fatan za ta samu lafiya ta tafiya da ƙafarta. Insha Allah daga yau zuwa gobe.
Alhamdulillah.
Your Highness, an yi sa'a. Ba karaya sai dai tsagewar ƙashi. Kuma ta samu buguwa sosai. Don ta zama unconscious. Ba ta san inda take ba. Saboda wannan halin da ta shiga. Amma alhamdulillah yanzu ta dawo hayyacinta. She is fine.
Alhamdulillah. Amma zan iya magana da ita?
Yes, of course za ka iya magana da ita kamar minti 5 zuwa 10. Amma ba kowa muke so ya magana da ita ba, Your Highness. Amma kai kamar mutum ɗaya, maximum mutum biyu, you can talk to her.
Haka yayi, saboda ni ma bana son kowa ya magana da ita.
Your Highness, garin ya haka al'amarin ne ya faru haka. Ta zan bugu haka. Irin wannan doka haka.
Doctor, wannan tambayar in dai amsar ta ba za ta taimaka wajen sama mata lafiya ba, da Allah mu bar wannan maganar.
Wato, Your Highness, it's possible a police zo sai a ba su report. In ba dan Allah ya sa daga fada aka kawo ta ba, da ba mai taɓa ta.
To idan har police sun zo neman wani report a kai, a ba su number ta su kira ni, zan musu bayani.
Okay, fine. Please, Your Highness, akwai wani lokaci mun tura takarda wajen sarki It's quite long. Kuma muna tunanin ya za a yi a samu a tuna sarki maganan. To muna ga sai ga dama ta samu.
Doctor, a bar wannan maganar har sai patient ɗinka ta samu sauƙi. Ta tashi ta ci ta sha? Idan har hakan bata samu ba, to babu wani abu da zan iya yi a yanzu.
Insha Allah za ta samu sauƙi. So Yohannes, in ka shirya, ina ganin mu je sai haɗa ka da nurse su raka ka wurinta.
Mai martaba ya samu labarin halin da ake ciki kenan.
A'a, mama bai samu ba saboda dai ta wajena gaskiya bai samu wannan labarin ba. Amma dai duba da yanda aka fito da ita, kuma kin ga 'yan gidan suna nan. Kin san yanayin labari zai zo daban-daban. Nake tunanin sai dai 'yan gidan su faɗa.
Dole mai martaba zai samu labari. Amma na fi son ya samu labarin lokacin da ainihin abin ya faru. Fa'iza.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe.
Bello ya faɗa min cewa Mu'azzam ya daki Bintu ne akan ya samu labarin ba ta son sa. Shin da gaske ne? Wai tun da aka yi auren nan ba ta sake mishi fuska ba, bai samu nutsuwa ba. Shin haka ne, Fa'iza?
Da alamar hakan ranki ya daɗe.
Ni ban yadda ɗana Mu'azzam zai daki matarsa akan wannan dalilin ba. Ko akwai wani dalilin da kika sani, Fa'iza?
A'a ranki ya daɗe, ban sani ba gaskiya.
Ko dai ta zagi iyayensa ne?
Haba mama. Ai bata isa ba ko kaɗan. Wata fuskar ai tafi ƙarfin mari. Ina.
Bari ta samu sauƙi. Za su faɗa min ko menene. Idan kuma har ba su faɗa min ba, zan kai su gaban mai martaba. Ina ga za su yi bayani.
Girman ki ne ranki ya daɗe.
Ba na son in ce ta tafi gidansu. Aurensu bai wuce sati 2 ba. Mutane su yi tunanin cewa ko matsalan daga gurinmu ne.
Me ke ana? Ciki ciki ciki. Shiga cikin gida.
Bintu, lallai sauƙi ya samu. Tun daga shi har murmushi kike yi.
Ai duk tsanani, duk zafi da ƙunan da zan ji a jikina, har in dai zan ganka, to tabbas sai na yi murmushi.
To ya jikin naki? Me kike ji yanzu?
Da sauƙi. Ba na jin zafin ciwon da yake jikina da ina ganin kamar babu ta yadda za a yi na mallake ka a rayuwata.
Bintu, gidanmu ya rikice. Abubuwa suna ta faruwa. Yanzu haka ma mama jira take ki buɗe baki ki fara magana. Saboda tana da tarin tambayoyin da take so ta yi miki. Sai dai na yi suɓul da baka. Na faɗa mata cewa kin auri Mu'azzam ne kawai amma ba kya son sa. Kin ɓoye masa gaskiya ne kika aure shi. Amma har yanzu bai samu kanki ba.
Ai ba kai ƙarya ba yaya Faris. Lokaci ya yi da za mu fito mu faɗa wa duniya abin da yake faruwa. Ita gaskiya ko da ta yi ɗaci, duk daren daɗewa za ta yi zaƙi. Ina son ka yaya, ban damu ba da duk abin da zai faɗa, iya faɗa da kuma duk abin da za a ce a ce in dai har zan mallake ka a matsayin miji. To.
To ni ban damu da duk abin da za a faɗa. Ka yi magana yaya, don Allah ka ce min wani abu.
Ki yi haƙuri Bintu, ki bari ki samu lafiya. Ni kaina da bana kwance akan gadon asibitin nan, ni kaina zuciyata bugawa take. Balantana ke da kike kwance baki da lafiya.
Bintu, ko shaiɗan ɗin yana tsoron kaidinki. Kin hana ni farin ciki na, kin rusan farin ciki na, kin raba ni da mijina.
Assalamu alaikum. What is going on here? Ranka daɗe. Hayaniya nake ji. Hajiya, please, da Allah, ina ga ki koma reception. Ranka daɗe, Allah a taimaka mana a koma reception. Kun ga dalilin zaman ku nan, gashi nan tana kuka. Please.
Sai ka taso ko?
Ranka daɗe, please.
It's okay.
Thank you.
Kin da zaman ka ai ba warkar da shi wurin. Waje.
Ba zan iya rayuwa a duniya ɗaya da Bello ba. Ba zan iya ganin wannan ƙazantar ba. Allah ya sani ina son ta. Tunda kun hana ni in kashe ta, to ni bari in kashe kaina in huta. Allah na tuba. Allah ka sani zalunta ta aka yi. Allah ka sa aljanna ta zama makomata.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Taku Hajiya Kamshi har a yau da kullum. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa na taho muku da abubuwa na nishaɗi na rayuwa wanda a koda yaushe kowa yana so ya kasance da wannan abubuwa a koda yaushe. Mu mata muna son ado, mace 'yar ado ce a koda yaushe muna son mu ga jikinmu ya kasance da tsafta da ƙamshi da sheƙi, jikinki yayi luwai-luwai ko ina yana haskawa. Muna da turaruka, akwai na gida, akwai na wardrobe, na kaya, na yin kabasa. Muna da turaren wuta na bedsheet da su labule, akwai na bayan gida, har ma da na kicin muna da shi. Akwai turaren wardrobe, wannan the best turare na da nake ji da shi na wardrobe. Kawai idan mace ta siye shi za ta je ta saka shi a cikin wardrobe ɗinta ko a cikin jaka haka. Kai ko Ghana must go kike da shi kina iya siyan shi ki saka. Sannan muna da Turaren oil wanda muke haɗawa Nurul Kalbi, muna da shi a duk SWAT duka muna da su. Sannan muna da turare na tsuguno na gyara mace, Nurul Kalbi, daga ni sai ke. Wannan turare in kika yi wanka kafin ya bushe a jikinki kina iya shafa shi a jikinki sai ki shiga kabbasa. Muna da humra kala bakwai. Akwai humra inda yake cire ƙarnin fata, akwai humran da yake ƙara wa mace kamala, ƙwarjini, daraja, sannan kuma akwai humran da yake cire hamami duk inda ya shafi hujin gashin jikinki duka muna amfani da shi, musamman matan aure waɗanda za su yi amfani da shi wajen su gamsar da mazajensu ba tare da sun je suna neman mata a waje ba. Akwai kuma sirrinmu na mata, sannan har ma mazan ina nan da nasu wanda za su samu in za ka yi aure, sabon aure ne da dai sauransu, kana iya nemo Hajiya Kamshi. Ina kwangila na koyar da sana'o'i kala da kala. Yan uwana yan kwalisa masu jego, to ban manta da ku ba. Duk mace da ta aihu daga ɗaya ɗaya biyu zuwa ko dozin biyu kika yi, idan kika garzayo shagon Hajiya Kamshi zaki koma kan mawace bata taɓa aihuwa ba. Yawwa kwastomomi na kamar mutanen Nijar, Saudi, Ghana, Kamaru, ina alfahari da ku, musamman idan na dawo gida Najeriya irin su Sokoto, Kaduna, Zamfara, dai Jigawa da dai sauransu. Duk waɗanda suke nema na, ina nan jihar Adamawa, garin Yola. Ga masu buƙata na za su iya nema na a nambobi na kaman haka. Ina WhatsApp, ina TikTok, ina Instagram. Ma'assalam.
Kun san me ma'anar daɗi? A irin wannan lokacin ka samu Rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana.
Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar Rufai da yogurt mai sanyi ka sha, ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi.
Ƙarshen daɗi ki samu biredin Rufaida da zazzafan shayin ki, ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe, ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga, ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim.
Kowannen ku na ji kalar santin da ya yi akan kayan kamfanin Rufaida. Amma kun manta da abu ɗaya. Bature na cewa water is life. Musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya mu.
Muna da rassan kantunanmu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida.
Kin koya mini so tiran da na ganki ba zan manta ba. Gidan sarauta ta can zan kai ki mu tare in mata.